Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Janar Attahiru ya zama shugaban soji na biyu da ya mutu a hadarin jirgi. Shugaban hafsoshin sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Ibrahim Attahiru, ya riga mu gidan gaskiya. Attahiru ya mutu tare da iyalansa cikin jirgin sama a ranar Juma'a a Kaduna. Attahiru ne shugaban soja na biyu da ya mutu sakamakon hadarin jirgi a tarihin Najeriya. Juma'ar yau ba ta yi wa 'yan Najeriya daɗi ba, yayin da shugaban hafsoshin sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Ibrahim Attahiru, ya mutu tare da wasu manyan hafsoshi a hadarin jirgin sama. Duk da cewa ba a samu cikakken bayanin abin da ya faru har yanzu ba, hukumar sojin saman Najeriya ta tabbatar da faruwar wannan haɗari. Janar Attahiru mutum ne na biyu da ya mutu a wannan kujera sakamakon haɗarin jirgi. Na farkon shine Laftanar Kanar Joseph Akahan, wanda shine shugaban hafsoshin tsakanin Mayun 1967 da Mayun 1968, lokacin da ya mutu a hadarin jirgi mai saukar angulu lokacin yaƙin basasa. Akahan, wanda ɗan asalin garin Jibeko a jihar Benue, na ɗaya daga cikin wanda suka yi wa Janar Aguiyi Ironsi juyin mulki suka danka wa Yakubu Gowon mulki. Lokacin da ya mutu a hadarin jirgin, an maye gurbinsa da Janar Hassan Katsina. Karo na uku kenan a wannan shekara da jirgin sojin Najeriya ya samu haɗari kuma aka yi rashin rayukan hafsoshi. A ranar Lahadi 21 ga watan Fabrairu, jami'an hukumar mayaƙan sama bakwai sun rasa rayukansu sakamakon haɗarin jirgin Beechcraft King Air B350i da ya faɗo a Abuja. Haka zalika, a ranar Laraba 31 ga watan Maris 2021, jirgin yaƙin sojin Najeriya Alpha Jet wanda ke da 'yan ta'addan Boko Haram ya samu matsala a sararin samaniya kuma ya hatsari. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labarin namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.